Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Jami'an tsaro sun karya wani magidanci waje uku saboda sun kama shi da laifin yin acaɓa a jihar Bauchi. Ku biyo mu sannu a hankali zuwa cikin shirin namu domin jin cikakken labarin da muke ɗauke muku da shi a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau a cikin shirin namu za ku ji cewa jami'an tsaro sun karya wani magidanci har waje uku saboda sun kama shi da laifin yin acaɓa a jihar Bauchi. Kamar yadda magidancin ke bayani cewa, ni mai ƙaramin ƙarfi ne, ina sana'ar acaɓa a matsayin zaɓina na ƙarshe ta hanyar da zan iya ciyar da iyalaina ba tare da na roƙi kowa ba. Sai gashi na fito domin neman abinci, an kama ni kuma an karya ni har waje uku bisa zalunci a jihar Bauchi. Ina son jama'a su fahimci girman zaluncin da aka yi min. Da farko sunana Hassan Isa, ina zaune da iyalaina a unguwar Dawaki, Bauchi. Yanzu haka ina zaune cikin gidan Dawaki ina jinya. Abin da ya faru da ni shine kamar haka. Na fita gefen garin Bauchi domin gudanar da sana'ata ta acaɓa, wacce ita ce hanya ɗaya tilo da na riƙe nake iya ciyar da iyalaina da duk wata ɗawainiya tasu na yau da kullum. Ina tafiya a daidai kwanar tsohuwar makabarta da ke unguwar Turum, sai kawai na ga wasu ma'aikata sun biyo ni suka kama ni, suka yi min duka, suka karya ni a ƙafa waje guda, suka karya ni a haƙarƙari waje biyu. Suka ɗauke ni a motar jami'an tsaro tare da babur ɗina suka yi ta yawo da ni. A ƙarshe suka kai ni shataletalen Awala, suka ajiye ni tare da babur ɗina, suka ce na je na yi fama da jinyar kaina. Wannan shine haƙiƙanin abin da ya faru da ni. Ko da LDB ta tambaye shi cewa ko shin ba shi da labarin cewa an hana sana'ar acaɓa a jihar Bauchi? Sai Malam Hassan cikin zubar hawaye ya ce, ni ban san me zan yi ba a halin yanzu ba. Gwamnati ba ta yi tunanin iri-iri na ba, waɗanda sana'ar ce take riƙe da mu da iyalanmu. In an hana mu, to yaya za mu yi mu ci da iyalanmu? Kafin a hana mu ya kamata a yi tunanin makomarmu. Abin da nake so ku fahimta, ko na san an hana acaɓa ba ni da zaɓi, hakan ne ya sa na fita ta gefen gari maimakon na tsaya cikin gari domin in nemo wa yarana abinci. Ka san kullum hannu baka hannu ƙwarya ake rayuwar. Na fita ne in nemo wa yara abin da za su ci kafin mu samu wani hanyar, shine kuma aka aikata min irin wannan ta'addancin. Iya sani na, gwamnan jihar Bauchi da ya hana yin acaɓa bai ce a je a karya 'yan acaɓa ba ko kuma a zalunce su ba. Iyaka cewa ya yi duk wanda aka kama za a ci tararsa ₦5,000, amma ban san su a ina suka samo nasu umarnin ba na karya 'yan acaɓa. Ina kira ga gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, ya gaggauta ɗaukar mataki kan wannan zalunci da aka yi min a matsayina na talaka maras ƙarfi. A ƙarshe Malam Hassan Isa ya yi kira ga al'umma da Ubangiji ya hore ma da su taimake shi cikin wannan hali da yake ciki, ganin cewa baya iya fita ko'ina, da su taimaka ko da wajen ƙwato masa haƙƙinsa ko kuma su tallafa masa da abin da zai ci da iyalansa. Ga masu buƙatan taimaka masa, Malam Hassan dai yana zaune a unguwar Dawaki, cikin gidan Dawaki Bauchi, ko a kira sa a kan lambarsa kamar haka: 070 55 83 42 11.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu. Masu saurare, muna godiya da kasancewarku a tare da mu. Kasantuwarku tare da mu shine samun ƙwarin gwiwarmu. Kar ku manta ku danna alamar subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.